Karfe 7 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 6 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashin Hausa na Radio France International akan mitoci 22 da 25.
Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Masu sauraro, barka da asuba, ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Masana sun bayyana fa'idar da aka samu game da hukuncin Kotun Kolin Najeriya na ayyana cewa saɓawa doka ne gwamnonin ƙasar su riƙa karɓe kuɗaɗen ƙananan hukumomi. Shugaban Kenya William Ruto ya kori kusan dukkan ministocinsa sakamakon zanga-zangar da ta biyo bayan tsadar rayuwa. Yayin da Falasɗinawa ke bin umarnin da Isra'ila ta basu na ficewa daga yankin Zirin Gaza. Sojojin Isra'ilan da suka ƙware wajen harbi daga nesa sun hallaka fararen hula da dama. To yanzu kuma ga labaran. Kotun Koli a Najeriya ta ayyana cewa saɓawa doka ce gwamnonin jihohin ƙasar ke yi ta wajen karɓe dukkan kuɗaɗen da ake warewa ƙananan hukumomi, tana mai cewa kundin tsarin mulki bai sahale wannan ɗabi'ar ba. Tawagar alƙalai bakwai ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Emmanuel Agim da ta yanke wannan hukunci ta ce daga yanzu ƙananan hukumomi 774 na ƙasar za su tafiyar da kuɗaɗensu da kansu. To ko menene fa'idar wannan ci gaba da aka samu? Tambayar kenan da muka yi wa Barista Ibrahim Bello Rigacikun, tsohon ɗan majalisar wakilai ne a Kaduna, Najeriya, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, ga abin da yake cewa.
Fa'idar da shine a nan yana daga cikin alfanu, yanzu komi ya koma grassroots, wato ya koma gida kenan. Maganan kwangila, maganan neman ci gaba, kowane mutum zai ko don duk dan Najeriya da ka gani, ko a wane ne shi, yana da karamar hukuma da ka zai koma can ne. In dan business zai je nema a can, tunda zai kasance kowane sati 4, wata ɗaya akwai kuɗi isasshe wanda za a yi ma jama'a aiki bisa ga wato wadatun kuɗi da ya samu a halin yanzu. Kuma na biyu anan shine maganan zargi da ake, babu sauran zargi. Na uku, kan maganan naɗa ainihin kantomomi da da ake gwamnati suke yi, wannan kotu ta haramta shi. Dama is unconstitutional, ba kun tsarin mulkin Najeriya. Za a samu ci gaba, komai zai wadata a ƙaramar hukuma, kowa zai koma ƙaramar hukuma shi neman fa'ida, sannan kuma za a samu ci gaba wanda da ya yi nisa.
Barista Ibrahim Bello Rigacikun, tsohon ɗan majalisar wakilai a jihar Kaduna, Najeriya. Majalisar Zartarwa ta Najeriya PEC ta sanar da amincewa da sayo tantan 2,000 da fayafayen kaftu 4,000 da kuma tirelolin ɗaukar kayan gona guda 1,200 da sauran kayan aiki a ƙarƙashin shirinta na sarrafa kayan gona na ƙasa domin inganta samar da abinci a Najeriya. Mai baiwa shugaba Bola Tinubu shawara na musamman kan harkokin watsa labarai Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X, inda ya bayyana sakamakon taron majalisar zartarwar na jiya Alhamis a Abuja. Ya bayyana cewa amincewar ta hada da sauran kayayyakin gyara da za su bunƙasa harkar samar da abinci a Najeriya. Baƙi 'yan ƙasashe kudu da hamada da ke tafiya cirani na ci gaba da fuskantar cin zarafi a ƙasar Libya. Wannan da yana zuwa ne kwana guda bayan da gwamnatin haɗakar ƙasar ta bayyana damuwa kan yadda aka samu ƙaruwar kwararar baƙin haure a wannan ƙasar da ke arewacin Afirka. Wannan wani ɗan jarida ne mazaunin Libya da ya buƙaci a sake sunansa ya shaida mana halin da baƙi ke rayuwa a ciki.
Tabbas ana ta kame, ana kama mutane, ba 'yan Nijar kaɗai ba, 'yan ina ne, Sudanai da menene, duka sauran dai ƙasashe mafi yawanci haka. Amma mu dai nan unguwar da muke, saboda cikin iko na Ubangiji dai, insha Allah har yanzu dai abin da bai risko ba na wurin, sai dai kwanaki da aka yi shi, kwanaki dai an yi kuma abin ya fice. An yi kaman nan cikin unguwar da muke ma sosai ma, sai dai kawai wanda Allah ya tsare. Idan suka kama, ai ajiyewa ne suke kawa, suna yi gidan kaso, suna rufe mutane, sai zuwa ɗan lokaci kaɗan in an samu damar bakuwa mutum ya taɓo, a ce ana son kuɗi, beli ake so, ai belin mutum. Amma mafi yawanci yanda suke yin shi, in suna yi kawai cewa suke yanzu dai magana da suke sai za su fidda mutane ne daga cikin ƙasar kamar da suka fara da yanzu abin da dai suke ake faɗa.
Wani ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya kan batun da ya shafi halin da bakin haure ke rayuwa a Libyan. Shugaban majalisar sojin Burkina Faso, Captain Ibrahim Traore, a wani jawabi da ya gabatar ya zargi ƙasashen Benin da Cote d'Ivoire da ƙoƙarin rusa batun zaman lafiya tare da dafawa 'yan ta'adda da ke ci gaba da kai hare-hare a ƙasarsa da wasu ƙasashe na ƙetare. Abdullahi Isa ya haɗa rahoto a kai.
Kaftin Ibrahim Traore, shugaban majalisar sojin Burkina Faso, a jiya Alhamis ya zargi ƙasashen Cote d'Ivoire da Benin da ke makwabtaka da ƙasarsa da neman tada zaune tsaye a Burkina Faso. Shugaban majalisar sojan ƙasar na furta waɗannan kalamai ne a wani lokaci da yanayin tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a ƙasarsa da wasu yankuna da suka hada da Nijar da Mali, biyo bayan wasu jerin hare-hare da 'yan ta'adda suka kai 'yan kwanakin nan. Shugaban na Burkina Faso da ya ɗau kusan sa'a 1.5 yana magana ya bayyana cewa burinsa har kullum shine na tabbatar da tsaro a ƙasarsa gabaki ɗaya. Shugaban majalisar sojan Burkina Faso a ɗaya gefen ya yi amfani da wannan dama inda ya sanar da aniyarsa na ci gaba da mulkin ƙasar shekaru 5 masu zuwa nan gaba. Shugaban majalisar sojan ta Burkina Faso ya jaddada cewa suna da shaida zahiri da ke tabbatar da wannan zargi kan ƙasashen Benin, Cote d'Ivoire, ya kuma yi amfani da wannan dama inda ya caccaki ƙasar Faransa, wacce a cewar sa ke ƙoƙarin rura wani sabon rikici da kuma girke sansanonin soja guda biyu a cikin waɗannan ƙasashe.
Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Kenya William Ruto ya sanar da korar ɗaukacin ministocin gwamnatinsa sakamakon zanga-zangar da ta biyo bayan tsadar rayuwa wadda ta kai ga rasa rayuka a cikin ƙasar. A jawabin da ya yi wa jama'ar ƙasar, Ruto ya ce ya ɗauki matakin ne kamar yadda kundin tsarin mulkin Kenya ya sahale masa. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
Our budget and fiscal management have brought us to an inflection point.
Kasafin kuɗinmu da tanade-tanaden da muka yi sun kawo mu yanayin hauhawan farashi. Bayan nazari da abin da mutanen Kenya suka ce da kunnen basira, da kuma cikakken nazari akan yadda ministocin gwamnati na ke gudanar da aiki da kuma nasarori da suka samu tare da ƙalubalen da suke fuskanta. Daga yau, kamar yadda dokar ƙasa mai lamba 152 karan ɗori ɗaya da mai lamba 152 ba na kundin tsarin mulki ya bani, da kuma sashe na 12 na dokar ofishin Attorney General, na yanke hukuncin korar ɗaukacin ministoci na cikin gaggawa tare da Attorney General na Majalisar Ministocin Kenya. Sai dai kawai sakataren harkokin waje da mai kula da harkokin 'yan Kenya da ke zama a ƙasashen ƙetare da kuma ofishin mataimakin shugaban ƙasa. Wannan mataki bai shafe su ba.
The office of the deputy president is not affected in any way.
Shugaban Kenya William Ruto. Hukumomin Afirka ta Kudu sun tabbatar da cewa mamakon ruwan sama a yankin birnin Cape Town ya haddasa ambaliyar ruwa da ya sillanta wa dubban mutane rasa mahallansu. Ambaliyar ruwan ta jiya Alhamis ta lalata hanyoyi da gidaje baya ga gine-gine sama da 7,000 a cikin unguwanni da ke sassan birnin sama da 70. Mahukunta a yankin sun kuma ce ibtila'in ya shafi makarantu 82. Rahotanni daga zirin Gaza sun ce sojojin Isra'ila da suka kware wajen harbi daga nesa sun kashe Falasɗinawa fararen hula da dama a yayin da suke bin umarnin da Isra'ilan ta basu na ficewa daga babban birnin yankin. Kabiru Muhammad Ɗanbauci na ɗauke da rahoto a kai.
Ɗaya daga cikin waɗanda suka shaida lamarin ya ce a kan idanunsa ya hangi lokacin da wani sojan Isra'ila ya harbe wani Bafalastine da ke ɗauke da kayan abinci dangin gwangwani kan kekensa a kusa da filin wasa na Yarmouk. Shaidar gani da ido ya ƙara da cewa babu wanda ya iya zuwa don ɗaukar gawar farar hula da aka harbe, biyo bayan gargaɗin da sojojin Isra'ila suka yi na bindige duk wanda ya kusanci inda gawar take. Wata ƙarin majiya ta tabbatar da rahoton zargin sojin na Isra'ila, inda ta bayyana ganin gawarwakin fararen hula da dama kwance a kan titi bayan ɗauki ɗaya daga nesa da sojin Isra'ila suka yi musu. A ranar Laraban da ta gabata, rundunar sojin Isra'ila ta baiwa dubban Falastinawa umarnin ƙauracewa babban birnin zirin Gaza saboda gagarumin farmakin da za ta kaddamar kan mayaƙan Hamas, matakin da ya zo a daidai lokacin da masu shiga tsakani da suka hada da Qatar da Amurka da kuma Masar ke ganawa da wakilan Isra'ila da na Hamas kan neman kulle yarjejeniyar tsagaita wuta.
Shugaban ƙungiyar kwadago a Faransa ya buƙaci shugaba Emmanuel Macron da ya ƙyale ƙawancen jam'iyyun masu sassaucin ra'ayi su yi mulkin ƙasar bayan da suka zo na ɗaya a zaɓen majalisar dokokin ƙasar.
Kun saurari waɗannan labarai daga sashen Hausa na Radio France International.